إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, muna muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muke Laraba, 27 ga watan 1, watan Almuharram, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina shekara 1439. Rana ne da muke gudanar da karatu a cikin littafin Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitabi was Sunna na babban malami Abdulsalam bin Abdullahi As-Sulaiman. Kamar yadda ku sani, muna karatu a wannan littafin a matsayin goron sallah ne. Kafin mu fara, akwai tambaya da ɗaya daga cikin 'yan uwa yayi: menene hukuncin hoto da ake ɗauka a sanya a Facebook ko a sanya a intanet? Shin ya halatta ko bai halatta ba? Game da hukuncin hoto, akwai maganganun malamai guda uku game da halaccinsa ko rashin halaccinsa. Malamai na farko waɗanda suke fahimtan hoto duk cikansa haramun ne. Inda an ce wannan hoto ne, haramun ne, baya halatta mutum ya ɗauka sai inda kwai lalura. Amma idan babu lalura, haramun ne mutum ya ɗauka. Akwai masu fahimtar wannan. Sannan sai malamai na biyu wanda suke ganin halaccin a iya ɗaukan hoto ga hoton da ya kasance ba abin nan ba ne, wanda ba yi da inuwa, abin da ba yi da inuwa ko kuma ba yi da ruhi, kamar su bishiya da sauran ire-irensu. Amma duk abin da yake da inuwa haramun ne a ɗauke shi. Haka waɗansu malamai suka ce, baya halatta a ɗauki duk abin da yake da rai, mutum ko wani halitta, duk baya halatta in dai wannan halittan yana da rai. Amma kamar su dutse da sauran ire-iren suka ce babu komai. Sai malamai na uku wanda suke ganin halaccin a iya ɗaukan hoto, a iya ɗaukan hoto idan ya kasance babu girmamawa ga wannan hoton. A iya ɗaukan hoto in ya kasance babu girmamawa. To, tsakani da Allah, game da hukuncin hoto dai, ko yana da rai ko ba yi da rai, ko yana da inuwa ko ba yi da inuwa, hukuncinsa haramun ne. Mun sha faɗi a nan wuraren. Hukuncin ɗaukan hoto haramun ne, sai inda kwai lalura. Lalura kamar yadda muka tsinci kanmu yanzu a hali da muke ciki, bayan da za a yi ka je Saudiya, dole sai an maka e-passport. To sai ka ɗauke shi a babin lalura. Me yasa kuka ɓata mana tsari? Ku ne amma ku tashi ai. Me yasa ku ɓata mana tsari? Masu buɗewar nake magana, ka ce ba abin nan ba. In muka fara karatu, don Allah ku yi haƙuri, ku dakata da buɗe abin nan. Ka samu namban wayan su liman, sai ka kira su, domin ni na fara ɗauka ba na fara karatu ba na ɗauki waya ba.
Amma duk wanda ya zo ya koma gida, wallahi duk kun rikirkitar da ni. Saboda haka abin da kuka samu kenan, abin da kuka samu kenan, sai mu fara littafi. Ba daidai ba ne, muna da ƙa'ida. Almuslimuna ala shurutihim. Kai sallah a nan, in ko ba kai sallah ba, to kar ka kuskura ka ɓata, ka saba mana a lokacin da muka sanya. In ka zo ka ga wurin na kulle, kawai ka tafi. Duk karatun nan da muke ba ma wuce awa 1. Ba daidai ba ne. Wallahi tun lokacin da suka fara shigowa na rikirkice, tun lokacin da wannan ya ɗaga murya na kasa gane me zan ce, me zan ce. Don Allah mu zama masu tsari, don Allah. Mu je karatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد. Muna karatu a cikin littafin Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitabi was Sunna na babban malami Abdulsalam bin Abdullahi As-Sulaiman. Idan ba ku manta ba, muna karatu ne a wannan littafi a matsayin goron sallah, kuma mun kwana a shafi na 39 game da tarbiyya da ake cusa ma yara, ake cusa ma yara son malamai da shugabanni. Mun ji yaro idan ya kai shekara 7, wani irin tarbiyya ake cusa mishi. Lokacin da yaro ya kai shekara 7 zuwa shekara 14, abin da iyaye ya kamata su sanya ido a kan yaron su a wannan matakin shine son sallah. Idan yaro ya kasance yana son sallah a wannan lokacin, to alhamdulillahi ya samu. Idan baya so ya yi, a dinga tilasta mishi ya yi, domin saboda fa'idan sallah a wannan gaba ɗin. Allah maɗaukin sarki zai taimaki iyaye a wannan lokacin, inda yaronsu yana sallah akan tarbiyyansa, sai ya zamo yaro na ƙwarai mai cike da tarbiyya. Domin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sannan tarbiyya abu na gaba, a cusa ma yara son malamai, ba zagin malamai ba, son malamai. Bayan da za a yi yaro ya ƙaunaci malami ko ya ƙaunaci shugaba, sai in iyaye suna maganan alkhairi game da wannan malamin. To amma yau a ɗaiɗaikunmu, a gidajenmu, za ga cin mutuncin malamai ake yi, zagin malami ake yi, sai yaro ya taso bai son malami. Wane ne suka ɗaura yaro akan wannan turba? Iyaye. Allah kai mana gudunmuwa. Malam ya ce wa ƙarƙila li Usama bin Zaidin radiyallahu anhu, an gaya an cewa Usama ɗan Zaid, Allah shi yadda da shi. Usama ɗan Zaid ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ce mishi, ala tadkhulu ala Usman litukallimahu? Kai Usama, ashe ba za ka je wajen Usman ba? Ashe ba za ka je ka baiwa Usman shawara ba, ya huta, ya bar musu halifancin nan kawai? Kamar yadda kuka sani a tarihi, Khawarij, 'yan Shi'a, sun tsare gidan Usman wajen wata guda, ba shiga ba fita, sai dai su dinga naɗa wani a matsayin shine jagora. In lokacin sallah ya yi, shine zai musu limanci, amma ba shiga ba fita. Sun hana Usman shiga, sun hana shi fita, ba domin komi ba, don ta'addanci kawai. Hankalinsu bai kwanta ba sai da suka kashe shi. Jama'a, mun gane? To shi Usama ɗan Zaidu yana shiga wajen Usman. Shine waɗanda suke ganin Usama ai yana da fada wajen Usman, tunda kuma yana shiga gidan Usman, yana ganin shi, yana tattaunawa da shi. Suka ce, ala tadkhulu ala Usman litukallimahu?
Tunda kana da fada wajen Usman, kai Usama, ashe ba za ka shiga wajen shi ka faɗa mishi ba, ka zauna ku tattauna da shi akan ya bar musu wannan halifancin? Ya za a ya bar musu bayan zaɓin Allah ne? Dama manzo Allah ya faɗa mishi lokacin da annabi ya shiga, ya tsaya wajen, ya shiga wani gida, ko ya shiga gidansa ne ko gona ne, ɗaya daga cikin sahabbai ya tsaya a bakin ƙofan gonan. Abubakar ya zo yana so ya shiga wannan gonan, sahabin da ya hana shi shiga, ya ce tsaya sai na je na faɗa wa annabi, in ya baka izini ka shigo, ka shigo. Ya ba Abubakar izini ya shiga. Umar ya zo ya ce dakata sai na je na bai wa manzon Allah labarin cewa ga kanan ka zo, in ya baka izini ka shigo zan baka izini. Usman ya zo zai shiga, ya ce dakata sai na je na nemi izini daga wajen manzan Allah, in ya yadda ka shigo sannan ka shigo. Manzan Allah ya ce kai mishi izini ka ce ya shigo, wa bashirhu bil janna, kuma kai mishi bishara da gidan aljanna, ala balwa tusiba, kuma ka bashi labari akwai wata musiba da za ta same shi. To wannan musibar ne. Jama'a mun gane? Faƙala, sai Usama ɗan Zaidu ya ce, a tarauna anni la ukallimuhu, ko kuna ganin ni bana mishi magana ne? Irin halin da yake ciki kuna ganin ba ma tattaunawa ne da ni da shi? Illa asma'ukum, sai duk abin da muka tattauna da shi sai na zo na baku labari, shine na faɗa mishi ɗin. In ban baku labari ba kenan ban faɗa mishi ba. Kun gane Hausar tawa? An gaya muku cewa ni in na shiga wajen shi ba ma tattaunawa ne game da halin da yake ciki? Sai in na zo na ce muku na tattauna da Usman a matsayin halifa, ga abin da ya ce mun, ga abin da ya ce mun, ga abin da ya ce mun, sannan ni ma ga abin da na ce mishi. Wallahi Usama ya yi rantsuwa ya ce ina rantsuwa da Allah, laqad kallamtuhu fi ma baini wa bainahu, na rantse muku da Allah na tattauna tsakanina da shi, na tattauna da Usman game da halin da yake ciki tsakanina da shi, ma duna an aftatiha amran, ba na so in buɗe wani al'amari, la uhibbu an akuna awwalu man fatahu, ba na so in zamo ni ne farko wanda zan fara buɗe wannan al'amarin. Abin da yake nufi, idan na tattauna da shugabana ba kuma dole sai na zo wajen ku ku mabiya na faɗa muku ga abin da muka tattauna da shi ba, domin idan na tattauna da shugaba na zo kuma na ce muku ga irin tattaunawan da muka yi da shi, to wani ya samu kofan cin mutunci ga wannan shugaban. Ina fatan kun gane. Qala al-qadi Iyad, al-qadi Iyad ɗaya ne cikin magabata, Allah ya mishi rahama, ya ce muradu Usama, abin da Usama yake nufi, annahu la yaftatihu babul mujahara bin nakiri, baya so ya buɗe ƙofan bayyanar da inkari ga shugaba. Kun gane ko? Alal imami lima yakhsha min aqibati zalika, saboda abin da yake tsoro na ƙarshen al'amari idan aka ce an buɗe ƙofan kowa ya gaya wa shugaba magana, a yi fito na fito da shugaba, to ƙarshen al'amarin babu daɗi. Ina fatan kun gane. Bal ya talaqqafu bihi, shi shugaba ana tattausa mishi ne, ana tattausa mishi magana ne. Wa yansihahu sirran, kuma ana yi mishi nasiha ne a ɓoye. Amma ka miƙe a masallaci, ka miƙe a kan mimbari, ka ce kayi mana kaza, kayi mana kaza, wannan gulman shi kayi, domin ka san ba shi a wurin. Ka nuna ma ɗan masallacinka ku zamo masu tawaye ga shugaba, ka nuna wa mutanenka su zamo masu tawaye ga shugaba. Ina alfanun wannan? Shi da yake Kaduna zai zo masallacinka ya ji abin da ka ce, me alfanun shi?
Ku a matsayinku na jagorori, tunda kuna da alaƙa tsakaninku da shi, domin ya baiwa kowane shugaba, headmaster ya ba shi waya, rubuta mishi, mu matsalar mu da kai kaza kaza, ka sending ɗin shikenan, bakin ka alaikum. Amma ka zo ka tara mutanenka a masallaci, mu ba za mu yi kaza ba, mu ba za mu yi kaza ba, mu an zalunce mu, kun buɗe ƙofan fitina ne ga mutane. Jama'a mun gane? Shugaba a nasiha ake mishi a ɓoye, ba ka miƙewa a masallaci kai ma shugaba tawaye, ka faɗi laifin shugaba. Ba ka miƙewa a kan mimbari ka faɗi laifin shugaba, ba ka wani. To amma yau matasanmu, malamin da yake ire-iren wannan shine za a ce, kai, yau mun sha wa'azi. Yaya? Ai wane ne. Ku kuna so a faɗi laifin wani ne, ba kwa so a faɗi laifin ku. In aka fara faɗin laifin ku, sai kowa ya shiru. Masu ‘yan kabbarbarin nan sai ka ji sun tsit. Ba daidai ba ne. Wato musulunci daɗi yake da shi. Idan ka tashi kai wani abu, mai ilimi sai ka gagiri da kai, wane yana da kuskure, wane yana da neman ya tashi ya dage da karatu. Amma kana karatu, kai magananka da abin da yake fitowa a bakinka sai ka tattauna, za ka yi shi a bisa tsari ne. Jama'a mun gane? Fadhalika ajdaru bil qabul. Idan ka je kai wa shugaba nasiha a ɓoye kai da shi, to wannan shine yafi daidai da shugaba ya karɓa nasihanka. Amma kai mishi a taron al'umma, ba za ma zai saurare ka ba. Jama'a mun gane ko? Wa qad bayyana Sheikh Muhammad bin Salihul Uthaymin, haƙiƙa babban malami Muhammad Salihul Uthaymin ya yi bayani, rahimahullahu, Allah ya mishi rahama. Hadhal manhaj, ya faɗi irin wannan tsari na wa'azi ga shugaba ko na nasiha ga shugaba. Faƙala, ga abin da Muhammad bin Salihul Uthaymin ya faɗi, ya ce, fa inna ba'dan nasi, kaga sashin mutane, daidanuhu fi kulli majlisin. Idan aka ce addaidan, yana nufin al'ada ko kuma ɗabi'a ta mutum. Kun gane ko? Malam Usaimin yake cewa tasgiri ne na Usman. Idan ka ce waladun, yaro. In ka ce wulaidun, ɗan yaro. In ka ce gulamun, matashi. Gulaimun, ɗan matashi. To idan ka ce Usman, me fasarar Usman? To tasgirin shi dai Usaimin. To kuma ni ba Usaimin ba ne, ni Usman ne. Yawa. To mu je. Ya ce fa inna ba'dan nasi, kaga sashin mutane, in ji Usaimin kenan ko? Ya ce kaga sashin mutane, fi kulli fa inna ba'dan nasi, ya ce kaga sashin mutane, daidanuhu fi kulli majlisin, al'adan shi idan ya zauna a kowane wurin zama, alkalamu fi wulatil amri, ba maganan da yake sai maganan shugabanni. Ya kori malaman firamare 21,700 da wani abu. Shi kenan maganansu. Wallahi duk wanda kaga an kora, haka Allah kaddara masa. Sannan na biyu, su malamai, ina cikinsu, na rantse maka da Allah, abin da zai baka ban takaici, a jarabawan da aka yi, wallahi waɗansu ba su cancanta ba, ba su ci ba. Akwai malaman da zan fitar maka da su a nan, in dai na Allah ake yi, wanda suna karantar da turanci ne, wanda ko turancin ba su iya ba, na rantse maka da Allah zan fitar maka da biyar. Kuma malaman turanci suna cin dukiyarsu ne a sama a haha, ba su san komi ba. An gano sun faɗi, to sai me?
Kai a matsayinka na mai imani, za ka yi imani da ƙaddara khairihi wa sharrihi. Kuma waɗansu a leƙa a gani ba sa abin da ya kamata, amma ba na ce duk cika ba, waɗansu na ce. Ka faɗi gaskiya, qulil haqq walau ala nafsik. Mu na Arabic aka yi mana, domin mu malaman Larabci ne. Na rantse maka da Allah, waɗansu sai da mu ne ke faɗa musu, su ma rubuta ba su san da su rubuta ba. To yanzu ya za ka yi musu? Ya za ka yi da su? Ya za ka yi da su? Na'am? Kuma abin da kake karantarwa ne aka tambaye ka. Allah ka shiryatar da mu. Ba ka ba daidai ba ne. Shi ne malam yake cewa akwai daga cikin sashin mutane wanda shi in dai ya zauna a majalisi, to maganansa yakan ƙare ne akan shugabanni. Wal wuqu' fi a'radihim, da cin mutuncin shugabanni, cin mutunci na shugabanni. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Hajjatul Wada ya ce, ala, ku saurara, inna dima'akum, ku sani lalle jinenanku, wa amwalakum, kun ga dukiyanku, wa a'radakum alaikum haramun, mutuncinku haramun ne wani ya taɓa mutuncin wani, haramun ne wani ya ci mutuncin wani. Yamu yamu kenan, kuma na shugabanni ya fi haramci. Jama'a, mun gane wannan? A wani hadisin manzo Allah ya ce, al-muslimu man salima al-muslimuna fi lisanihi wa yadi. Kaga musulmin kirki, kaga musulmi na ƙwarai, shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa, baya cin namansu, baya gulmansu, baya ha'intansu, wa yadi, sannan baya zaluntansu da hannunsa. Idan ka tsinci kanka cikin waɗanda ke cin mutuncin wani, ko shugabanni ne ko ma ɗaiɗaikun al'umma ne, to ka sani kai kana da matsala, ba musulmin kirki kake ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan da kansa. Allah ka kare mu. Wa nashri masawi'ihim, idan ya zauna a majalisin nan, banda yaɗa kurakuransu, ba ya faɗin komi, munanan ayyukansu, wa akhta'ihim, da kurakuransu, ya ci mutuncin shugabanni, yana faɗin laifukansu da kurakuransu, mu'arridan amma lahum min mahasini, yana mai kau da kai daga barin abin da shugabanni suke yi mai kyau, wa sawabin, da daidai, baya faɗin daidai ɗinsu, sai dai sharrinsu. A cikin halittan Allah akwai halitta wanda gabaki ɗaya sharri ne gare shi? Me yasa baka faɗi alkhairinsu ba? Kuma annabi ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut aw liyaskut. Annabi ya ce duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, yayin da ya tashi zai yi magana, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Wallahi waɗansu a cikin Facebook haka zaka ga suna zagi, suna cin mutunci na shugabanni. Wannan ba daidai ba ne. Duk musiba da muke ciki, waɗannan sun taimaka wajen faɗawa cikin musibar da muke ciki. Kai yanzu abin da kai daidai ne? Idan ba daidai ba ne, ba an ce wa yas'alal ulama ba? Ka tambayi malamai kafin ka yi. Gafarta malam, waɗannan al'umman suna da daidai, suna da kuskure. Kuskuren su idan sun yi, in muna da hanya da za mu je mu faɗa musu, za mu faɗa musu. In ba mu da hanya, sai mu zo mu roƙa musu Allah, Allah shiryatar mana da su. Wannan shine aqida ta Ahlus Sunna. Amma yanzu idan na faɗa muku a nan, eh, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun hana mu salary, sun yi kaza, eh, gaskiya ne. To amma ina alfanun shi? Gafarta malamai, ku sa mu cikin addu'a, Allah ƙwato mana haƙƙinmu. Shikenan. Amma a zauna a faɗi aibinsu, ba a faɗi alkhairinsu ba, ba daidai ba ne. Kuma ai wannan gwamnatin, musamman mu ne muka roƙi Ubangiji Allah ya mana canji. Babu dare, babu rana, har azumi muke yi, ya Allah, ka yi mana canji. Allah ya amsa mana.
Ya mana canji. Abin da gwamnatin nan ta yi, wallahi ban taɓa sanin gwamnatin da take Najeriya ta yi wannan ba in ba lokacin Abacha ba. Mu Ahlus Sunna mun ji daɗi, an yi mana yaƙi, masu zagin sahabban Manzo Allah an gama mana da su. Ko da wannan suka yi, ba su yi aiki ba. Sannan azzalumai masu cin dukiyan al'umma, ai cikinsu ya ɗori ruwa. Wanda ka sani ya danƙara gida ƙato, kuma gashi ɗan local government ne, aikin local government yake. Idan ya sa riga, wuyan kaga ya kama shi katakam. To yanzu ka je gani, sai ga yana lilo, saboda an taimake shi. Unsur akhaka zaluman aw mazluma, an tsaye da shi akan salarin shi. Da yana babakere da na al'umma. Wannan ba alkhairi ba ne? Ga alkhairi nan birjit, ga sunan birjit, la tu'addu wa la tuhsa. Idan ka kalla kurakuran kaɗan ne, kuma masu yama ɗiɗi da waɗannan kurakuran an haɗa hadda masu, an haɗa da mene kuke ce mishi, hamayya, masu hamayya, 'yan jam'iyyar hamayya. Kai ba ɗan siyasa ba, amma sai zo sanya maka shubuha, sai ka ce, "Eh to, zo, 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 gaskiya ne abin da ka faɗi." To amma kuma ka manta da alkhairinsa. Amma abin da zai baka ban takaici, ba addini ne a gabansu ba. Kuma wallahi ban faɗa muku wani sirri. Kaga rage hakiman nan da aka yi, alkhairi ne ga mu al'umman musulmai, amma ba ku gane ba. Wani don an taɓi mai gidan shi, shi kenan ya dinga zagin, ya dinga la'antan gwamnatin nan. Gafarta malam, hakiman da suke nan wanda aka rage ba su kai na can ba. Ku gane, ba su kai na can ba. Ba su gane ba. Sai an fito an faɗi magana. Malaman nan da kaga an kora ko aka ce za a kora, na rantse maka da Allah, ka duba ka gani, wa'ancan nasu ya fi yawa. Domin a gida ɗaya sai ka ga uba tica ne, uban uba tica ne, uban uban uba tica ne, ‘ya'yaye duk ga su nan guda tara duk tica. Mu kuwa ana yin haka a nan? Ashe mu ake ma aiki, amma mu ke zagi. Su can in ba sa sosai, mu mu ce namu ne, Nasiru Sunna. Shi kenan kawai. Amma kun tashi masallaci kuna to abin nan, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kafin ka miƙe ka yi bayani, gafata malam, tambaya, sai a maka tafsir, sai a maka bayani. To amma baka yi tambaya ba, baka yi komi ba, ka miƙe masallaci kana cewa mu dai ɗan ba ƙara. Mu ko muke cewa ƙarawa za mu yi. Kuma wallahi tallahi aka zaɓe shi shekaru masu zuwa, na rantse maka da Allah zai yi aiki sosai akan wanda yake yi. Ku je ku tambaye shi, in ya bani kwandala Allah ya ƙona ni. Ban taɓa wannan rantsuwan ba, amma yau ɗin nan abin ne ya gafarta malam, abin akwai ban takaici ne, akwai ban takaici. Hadda malamai zaka ji suna miƙewa suna maganganun da bai dace. Wannan rantsuwa ne na maguzawa, amma na yi. Bai kamata a ce na yi ba, amma na yi. Ya kamata idan baka gane ba ka yi tambaya. Allah ka shiryatar da mu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mu je. Sai ya ce me? Malam ya ce, wala raiba anna suluka hadha tariq, babu kokonto lalle kaga bin wannan hanyar, wal wuqu' fi a'radil wulati, da cin mutuncin shugabanni, la yazidu al-amra illa shidda, ba abin da ke ƙara ma al'amarin sai tsanani. Tsananin da muke ciki, masu irin waɗannan maganganun sun ƙara jefa mu ciki.
Ba zan faɗa muku ba. Kowa ma azzalumin kansa ne. Yanzu ya danna nashi yana ta azzalumai ne, suna ta kaza kaza, suna ta cin kuɗin mutane a abincin nan da ake yi ba yara ƙananu. Gafarta malam, wannan fa wani ɗan rara ne na kuɗi ake amfani da shi yara suke cin girki. Yan yara, kuna ci ko ba kwa ci? Kuna ci a firamare ko? Ai ana ba ku ko? Kaga wannan ya ce sadaqatu. In kai baka ce ba, to kai ka wuce ajin, amma na ya ce na yi gaskiya. Ka fahimci Hausa? To amma mu ba mu samu ba. Mu ina raran? Mu lokacin mu ba a bamu ba, kuma akwai raran. To amma kaga yara su ma sun shaida, wa shahida shahidun min ahliha, sun shaida. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To kowa ma ai azzalumin kansa ne. Kai ka dinga ganin zaluncin da kake yi, kar ka kalli na waɗansu. Jiya ake faɗa min akwai wanda yake fitowa cikin rediyo yake cin mutuncin gwamna, su biyu wanda kowa ya san su. Idan da zan faɗi sunansu, sananne ne a wajen kowa. Sai gwamna sai ya gayyaci ɗaya daga cikinsu, ya ce yana gayyatan shi ya zo wuri kaza za su tattauna. Aiko wannan mutumin ya zo yana zagin gwamna ne. Ya ce kuma ina son ka hawo, in ka sauka a wuri kaza ka hawo keke napep ne, ita za ta kawo ka gidan gwamnati. Yana zuwa aka je aka yi mishi iso wajen gwamna, to ga wane nan fa ya zo, ya ce kamar yadda kuka yi, in ya zo a ce in ji shi ne. To ga shi nan yana bakin abin nan da shi da mai keke napep. Sai ya shiga ciki, ya ce a ce ya shigo. Sai ya ɗauki maƙudan kuɗi ya ɗauka, sai ya miƙa ma wannan wanda aka gayyata, ya ce ka je ka ba ɗan express, wannan mai keke napep, ka bashi wannan kuɗin sallaman shi ne. Da ya tashi fita sai ya bai wa wannan mai keke napep kuɗi ɗan kaɗan, ya ɓoye maƙudan. Sai gwamna ya ce ka bashi? Eh. Ka sallame shi? Eh. Ya ce to ku je ku ce ma mai keke napep ya tsaya. Tsakaninka da Allah, nawa ka bashi? Nawa na baka? Ya ce kaza ne. Nawa ka bashi? Nawa ka bashi? Ka yi magana. Ba ta malam kawai ya sake maƙudai a ƙasa. Ya ce na rantse maka da Allah, da ka ji tsoron Allah ka bashi wannan dukiyan da na baka, ga makullin mota, ga kuma Ghana must go na kuɗi, duk naka ne alal malak, amma ka kasa cin jaraba, azzalumi, ashe kai ma mugun ne. Out! Yanzu gafata malam, wanda ke ƙarƙashin shi mutum ɗaya ya zalunce shi, ballantana kuma wanda yake jagorancin mutane da yawa. Tun daga nan baka ƙara jin maganar shi ba a gidan rediyo, zagin ya daina. Kuma ya fito za a tona asiri. Sharaɗin da aka kenan, duk lokacin da ka zagi gwamna to za a fito a faɗi. Kafin ka ce kwabo ya tattara ina shi ina shi, dama ɗan ya haura ya gudu. Ka duba ka gani, gafata mana. Amma kai sai ka danna laifinka, sai ka dinga hango liman. Ba haka bane? Allah ka shiryatar da mu. Fa innahu la yahullu mushkila. Wannan zagin shugabanni a wuraren zama, an je shan shayi, an je cin indomi, ai ta maganan Malam Nasiru, a Sheikh akramaka Allahu, a Shekul Allama Malam Nasiru ‘yan Rufa'i Nasiru Sunna, a je ai ta magana, wannan ba zai warware wannan matsalan ba. Matsalan da kuka zauna ku ‘yan ku huɗu ko ku biyar, wallahi ba zai ƙara ci ba, wallahi ba za mu zaɓe shi. Kaji banza, kila ma ko katin zaɓen ba yi da shi, amma yanzu yana taran tsaran tsaye. Ai mun sha ganin wannan, ba maganan da ba a faɗi ba. Kuma kai da 'yan masallacin ka, in ku ce ba ku ba shi ƙuri'a ba, mutanen gari za su ba shi. Da sallah dai ya zo nan mun gani. Kawai sai aka ma daina kallon, aka dawo kawai. Ba haka ba ne?
Ai al'amarin na Allah ne. Idan Allah ya ce zamo, baka isa ka ce ba zai zamo ba. Abin da nake so ku gane, ba siyasa nake yi ba. Zagin shugabanni kowane ne baya halatta. Ai wancan satin mun yi magana akai, mun yi bayanai. Akwai wane ne, Iyad bin Fudail yake cewa da a ce ya san akwai da Allah maɗaukin sarki zai ba shi dama ya yi addu'a guda, in ya yi Allah ya ba shi garantin za a amsa mishi. Ya ce na rantse da Allah ba zan roƙi aljanna ba, ba zan roƙi Allah ya shiryatar mun da ƴaƴaye ba, zan roƙi komi ba, zan roƙi Allah ya shiryatar mana da shugabanni ne. Domin idan shugaba ya kintsu ya gyaru, kun gyaru. Ba ka ba ne? Yanzu ka duba sama, Buhari, bawan Allah, kai ka sani ko da ƙuri'anka ko ba ƙuri'anka, wannan kafen Allah ne kuma zaɓin Allah ne. Bawan Allah ya rame, ya shiga cikin damuwar shi talakawa. Jiya ya zauna da gwamnonin nan ya ce na turo haƙƙi, na turo dukiya, ku ba su haƙoƙinsu. A cikin haƙoƙin nan nasu za fa su biya kuɗin makarantar yaransu, a cikin haƙoƙin nan nasu za su biya gidajen haya, da daman su gidajen haya ne. Aka ce ya yi ƙwalla, damuwar shi talakawa. A wannan gwamnati ne ake samun duk wanda ya yi apply, in dai ka yi digiri, kai ko ma ba digiri ba, ko NCE ka yi, in ka yi kai apply za a baka ₦30,000 kyauta. Ba ka bane? Ga nan muna da 'yan fawa. Ba wai dole sai mai digiri ba. Akwai wanda na sani mai difloma ma ya samu. Ka ga yadda yake ji da bayin Allah nan. 23, 25 sun ji alert. Sannan ga dan ƙareren waya an ba su kayan aiki. Ka faɗi wayan da kake so za a baka. Eh? Ba dole sai ku cire kwana 2 ko kwana 3 wanda za ku je. Ba dole sai kun je kowane lokaci ba. Don Allah ka duba wannan adalci. Maimakon mu taimake su da addu'a sai zagi. Wala yarfa'u mazlama. Sannan kaga wannan cin mutunci da zaka zauna a gaban mai shayi, a teburin mai shayi. Ko da ke yan nan unguwan ba a ce musu teburin mai shayi domin ba su da kuɗin shan shayi. Sai dai a ce musu idan ka tsaya gaban mai wara. Ka gani? To wala yarfa'u mazlama. Duk tattaunawan da za ka yi, wallahi baya ɗauke wannan zaluncin. In ma shugaban azzalumi ne, ba zai ɗauke wannan azzaluncin da yake yi ba. Wa inna ma yazidul bala bala'an, abin kawai da zai ƙara bala'i ne akan bala'i. Wa yujibu bugdil wulat, kuma zai sanya ma waɗanda suke saurare ƙiyayya ga wannan shugaba, wa karahiyatihim, da ƙiyayya da su, wa adamu tanfizi awamirihim, sannan zai sanya musu ƙin bin umarninsu idan sun ba da umarni, allati yajibu ta'atuhum fiha, wanda ya wajaba a yi musu da'a cikin umarnin da suka bayar. Malin ya ce wa nahnu la nashuk, mu ba ma kokonto, anna wulatul amri, lalle kaga shugabannin nan, qad yusi'una, so da yawa sukan yi kuskure, yusi'un sukan saba, wa yukhti'un sukan yi kuskure, ka gairihim min bani adam, kaman sauran al'umma. Shugabannin nan sukan yi daidai, sukan yi kuskure. To idan sun yi kuskure, ya ya kamata a yi musu gyara? Jama'a mun gane? To wajibi ne sai ka sani yanda ya kamata kai ma shugabanni gyara, sai ka sani. Idan sun yi abin da ba daidai ba, sun yi kuskure, shin za a hau kan mimbari ne? Za a tsaya ne a masallaci ana cin mutuncin su? Za a zauna ne gaban mai shayi ana zagin su? Shugabannin nan sukan yi daidai, sukan yi kuskure, ka gairihim min bani adam, kaman ‘yan uwansu ‘ya'yan Adamu. Fa inna kulla bani adam khata, Ka sani lallai kowa daga cikin 'ya'yan Adamu mai kuskure ne. Wa khairul khata'ina tawwabun, sai dai mafi alkhairin masu kuskure su ne wanda idan sun yi aka faɗa musu kuma za su tuba. Wala na ko sai ce menene? Wala na shukku aidan, kuma ba ma kokonto, annahu la yajuzu lana an naskuta ala insanin, ba ma kokonto, baya halatta gare mu mu yi shiru ga wani mutum irtakaba khata, duk wanda ya aikata abin da ba daidai ba, baya halatta gare mu mu kame mu yi shiru. Kun gane ko? Hatta nabzula ma nastati'u min wajibin nasiha, har sai mun yi masa gwargwadon abin da za mu iya na nasiha, sai mun mishi nasiha kowane ne. Idan shugaba ya yi abin da ba daidai ba, ba cin mutuncin shi ake ba, ba zagin shi ake ba, ana mishi nasiha ne. Kai a matsayinka na wanda ka ga wane ya abin da ba daidai ba, ba shiru aka ce kai mishi ba. A ɗaiɗaikunmu, in na abin da ba daidai ba, zo ka same ni. In ka faɗa ma wannan, ina alfanun faɗa mishi? Ka zo ka same ni ma. Ni ma in kai abin da ba daidai ba, zan same ka. Ya maka daidai ko bai maka daidai ba, amma dai zan faɗa maka. Wannan shine uhuwa al-islamiyya, shine yan uwantaka na musulunci. Amma yau abin ban takaici, musamman mu ɗalibai, yau in na ga wani abin da ba daidai ba cikinmu, in na faɗa mishi, don Allah na ƙaunace shi ko ban ƙaunace shi ba? Tsakanina ni da na zo na faɗa mishi, na zaunar da shi na faɗa mishi, da wancan da bai zaunar da shi ya faɗa mishi ba, ya ƙyale shi akan kuskure, wanne ne fi ƙaunatan shi? To amma yau ɗaiɗaikunmu idan muka kira ku muka faɗa muku waje kaza kuskure ne, haka ga mutum yana kau da kai in ya gamu. Yau al'umma kun fi son wanda zai ci mutuncinku, kun fi son wanda zai zage ku a bayan idonku. Gyara kayanka ai bayi zamowa sauke mu raba. Ƙauna ne yasa na kira ka, gyara wuri kaza. In kana da tunani sai ka ce na amsa. Jama'a, mun gane wannan? Abin da ya kamace mu kenan. To idan ka ga mutum ya abin da ba daidai ba, a matsayinka nawa, a matsayinka na musulmi, dole kai mishi nasiha, wajibi ne. Kar ka ƙyale shi daga nan ya ta kullawa. Kai ka san ka faɗa mishi gaskiya ne, kuma ka sauke nauyin da aka ɗaura maka ne na ƙa'ida: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Ad-dinu an-nasiha, qulna liman? Lillahi wa li rasuli wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Wa'innan duk ad-dala'il ne wanda suke nuna cewa idan ka ga mutum abin da ba daidai ba, ka nusashe shi. Jama'a, mun gane? Wallahi yau ɗaiɗaikun mu ba mu son gaskiya. A ɗaiɗaikun mu ba mu son gaskiya. In ne abin da ba daidai ba, to a ƙyale ni kawai akai. Ya za a ƙyale ka? Ya za a ƙyale ka akan kayi abin da ba daidai ba a zura maka ido? Wannan ba ta yiwu ba. Jama'a, mun gane ko? Shine min wajibin nasiha lillahi, na wajibcin ai mishi nasiha ga Allah, wali kitabi, wali rasuli, wali a'immatil muslimina wa ammatihim. Fa idza kana kadhalika, idan hakan ya zamo haka yake, fa innal wajibu alaina, to abin da ya zama wajibi akan mu, idza ra'ayna khata'an min wulatil umuri, idan muka ga wani kuskure daga wajen shugabanninmu, an nattasila bihim shafawiyya, idan za mu iya zuwa mu gansu mu da su, mu je mu faɗa musu, wane kun yi ku abin da ba daidai ba, to wannan shi aka fi so. Jama'a, mun gane? Idan shugaban ka yi abin da ba daidai ba, abin da aka fi so ka je ka zaunar da shi, kai da shi ku zauna, ka nemi ya baka lokaci da zaka zo ka yi mishi nasiha. Allahu akbar. Shafawiyya, ba tare da ka yi saƙo ba, kai ne za ka yi amfani da harshenka wajen ka mishi nasiha, za ka gashi. Au kitabiyyan, ko ka rubuta mishi, ka je ka rubuta wasiƙa zuwa ga shi shugaban naka, ɗan majalisa ne, ciyaman ne, kansila ne, kun gane wannan, ko gwamna ne. Idan ɗan majalisa ne, rubuta ma kansilan kai kai mishi, in kai ba ka iya kai mishi ba. Ko kuma ka je gidan shi ka aika ka ce gashi a ba iyalin shi, in ya zo a bashi, in ba za ka iya mishi magana kai da shi ba.
Idan ba za ka iya zuwa ka samu ɗan majalisanka ba in yi abin da ba daidai ba, to gabata malam, rubuta takarda a kai mishi, ai akwai mashawartan shi, ba su. Idan gwamna ne ba za ka iya zuwa ka bashi ba ko kai mishi magana kai da shi ba, rubuta ba ɗan majalisanka ya kai mishi. Jama'a, mun gane? Gafata malam, waɗannan ma shugabanni masu adalci, waɗancan mun neme su ba mu gansu ba, waɗannan ko gashi duk wata akwai inda za ka ga ya ce za mu haɗu ku faɗi matsalolinku, kuma duk wanda ya je ya taɓa yi a nan Barewa. Tsakaninku da Allah, ba ku da matsala da shi? Gwamna nake magana, ku yi magana. To me yasa ba ku je Barewan ba? A nan gidanku aka yi, an yi a Barewa sau biyu. To kuma yana bi sauran local government, local government. Idan lokacin ya yi kusa, sai ku tambayi 'yan majalisar ko 'yan siyasa, sun san ranar da za a yi taron, sai ku je ku ce mu ba za mu iya faɗi ba, amma gashi mun baka, ka rubuta adireshin ka da komi, ina maka nasiha. Ko kuma a'a ma ba sai ka rubuta ba, a ƙarƙashin ina cikin waɗanda kake jagoranta, to abu kaza kuskure ne, abu kaza kuskure ne, kai ƙoƙari ka gyara, na fita har ga Allah, assalamu alaikum, shikenan. To amma ba kwa yi. Ga shari'ar Musulunci ta tsara mana komi, amma mu aiwatar sai a hankali, sai dai mu zauna mu ta zagi, sai dai mu zauna mu ta habaici, mu ta cin mutuncin shugabannin nan. Wallahi bari ku ji, kada mu zo mu dinga zagin waɗannan shugabannin a nan gidan duniya su zalunce mu, kuma a ranar gobe kiyama ce ai kuma kun rama zaluncin da aka kaga sun ci banza kenan. Kana ganin an fara firan wani, ka ce to da Allah ciki ya fara murɗawa, ka je gida kwanta ya fi maka. Kana ganin an fara zagin wani, an fara zama a dakali. Yanzu abin da zai baka manta kai ce, wallahi wajen wani firan ƙofar gida ake zama, har kaga ana shayin bunu ne ko mene, ruwan bunu, ruwan bunu, shayin buzaye ko to shayin buzaye. Idan ya kurɓa ya ta sai ya saki guda bakwai na ƙarya, kuma ba gaskiya ba, domin mafi aksari irin maganganun da ake ƙarya ne, shashi faɗi ne, shashi faɗi ne, ƙarya ne. Wallahi mi kanmu da kanmu ƙiyamun laili. Mu je wa nunasihuhum salikina bidhalik, wa nunasihuhum, mu yi musu nasiha, salikina bidhalik aqrabu turuq fi bayanil haqqi lahum, muna masu bin wannan hanyar mafi kusanci, hanya wanda zai musu bayanin gaskiya, wa sharhin li khata'ihim, muna musu bayani game da kuskurensu domin su gyara. Thumma na'izuhum, sannan mu yi musu gargaɗi, wa nuzakkiruhum, mu yi musu wa'azi, fi ma yajibu alaihim, na daga abin da ya wajaba gare su, su sauke nauyin da ke kansu, su sani lalle Allah zai tambaye su game da haƙƙin waɗanda suke jagoranta, minan nusi liman tahta aidihim, na kai musu nasiha ga waɗanda suke ƙarƙashin su. Jama'a, mun gane? Gafata malam, abin yana ɗan damuwata, abin yana damuwata. Na karanta wata littafi 'yar ƙarama game da hukuncin ma'aikata. Yau idan ka duba, waɗansu ma'aikatan ba sa zuwa. Ma'aikaci ne, appointment ɗinsa an ba sa, kullum za ka dinga zuwa, malamin makaranta ne, amma ba zuwa. Kun ba wani matsala, ba zai je ba. To yanzu gafarta malam, idan wata ya yi sai aka ɗauko kuɗinka aka baka, don Allah yanzu me ye hukuncin wannan kuɗin da ka ci bayan baka je aiki ba? Wallahi haka ya faɗi. Yau ma'aikatan local government, local government an yi alkawar da su ƙarfe 8, ƙarfe 8 za ku je. Don Allah ku je nan wajen Yadi ɗin nan, ku je ƙarfe 8 za ku gansu nan Yadi a daɗa, wuraren a daɗa, kafin ka kai a daɗa. Kun san Yadi ko? Yadi ake ce ma wajen ko? Eh, eh, wajen Silima. To ku je nan ƙarfe 8 sun fito. Ka dawo local government, ai kun san secretariat ka nan.
Ƙarfe 8 sun fito. Wanda fa ya ƙoƙari ne ya yaƙi shaiɗan ya zo ƙarfe 10:30. To yanzu wannan me sunan shi? Kuma da irin wannan ƙayamiya miya ɗin da ake samowa shine ake ciyar da iyali. Ka ci haramun, wallahi haramun ka ci, wallahi haramun ka ci. Akwai wanda na yi mishi magana zai ce to amma fa abin fa idan fa mun je fa ba a komi sai surutu. Na ce ya fi maka aje a yi surutun ka zauna. Wallahi na yi mishi ranar Lahadi, ya ce wannan satin gabaki ɗaya ya je. Na ce to ka ji tsoron Allah, shine za ka ci halin ɗinka. Ko da ba a komi jika a ka ɗauke. Yau wani yana son ya samu matsayinka bai samu ba. To ka sani Allah kai ma zai tambaye ka. Kuma shi yasa ai ta matsawa in ba a samu salari ba, ana samu ka ji kuɗin ba albarka, saboda kai ma ka san baka yi foundation ɗin albarka ɗin ba, ka ƙi zuwa, ka tsallake afa. Akwai wanda ya ce min shi fa sai 29 yake zuwa, in ma 29 ya bai ji alert ba ne, ina ne suka ji, ina ne suka ji, in ba inda aka ji ai ta tsinuwa a ce gaskiya aka. To yanzu shi tsinuwan nan idan ta je ta dawo ba kan shi za ta dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi an zo min da aiki mabambanta, na ce wallahi wanda aikin titin din ni ba na ce sauran ba su yi abin nan ba ne, amma ni ina ganin akwai haɗari ni dai a gani na ni da ni gaskiya. Yasa na rantse maka da Allah ka wuce 7:30 baka san saurare ka ba in dai a gida ne. Hankali na yana wajen aiki, in je filin, in je makaranta ko ba a komi. 8 dai aka ɗauke ni ko to 8 dai zan je, amma kafin 8 kuma ba za ni ba. 8 insha Allahu zan je, amma kafin 8 ba za ni ba. 8 za ta yi mu, domin 8 aka ce mu, 8 a shiga aji, 8 a yi komi, to 8 za ni, kuma ba zan taso ba sai lokaci yayi. To ni ban ga akwai wani, ni gare ni nake magana, ban ga akwai wani aikin da zai sa in ci halal ɗina ba, aikin gwamnati na in ba wannan ba gaskiya. In je in yi rubutu, in yi karatu ga yara, in ban yi wannan ba na jin daɗi. Ni dai alawa kak ku fahimce ni, kar baka tashi ka ce na ce aikin gwamnati ana cin haramun ne, ni ba haka ni ce ba. Ni nike fahimta, ni a kaina nike fahimta. Allah kai mana gudunmuwa. Mu je sai ya ce mai wai ayati masalihihim, sannan da lura da abubuwan da zai zamo gyaruwan su mabiya din ne, wa raf'i zulmi anhum, sannan da rashin zalunci gare su, ma'ana ɗaukake musu zalunci. Duk wajibi ne gare ka in ka ga shugaba ya abin da ba daidai ba kai mishi nasiha da irin waɗannan. Wa qala shaykh, ya saukar da nan ba ya ce wujubu ta'atil sultan fi ghairi ma'siyatir Rahman, wannan littafin ku same ta. Wa qala shaykh Salihul Fawzan, babban malami Salihul Fawzanul Fawzan hafizahullahu, Allah ya kare mana shi, malami ne wanda har yanzu yana nan. Ya ce wal kalamu fi wulatil umuri, kaga magana game da shugabanni, mutum ya zauna ya dinga faɗin aibin shugabanni da jagorori, minal giba wannan mima, ka zauna ba abin da kake faɗi sai cin mutunci, sai magana, kai ko ba ma cin mutunci ba ne, a tattauna game da shugabanni yana daga cikin giba shi ma. Jama'a mun gane? Idan aka ce giba shine me? Yi da wani, yi da wani, ka tattauna na shugaba ba shi a wurin, to yi da shi ne, kuma yana da haɗari. A cikin hadisi manzo Allah ya ce man akala min akhihi min man akala min lahmi akhihi fi dunya, duk wanda ya ci naman dan uwan shi a nan gidan duniya, wanda ya zauna ya firan dan uwan shi a nan gidan duniya ba shi a wurin, Qarraba Allahu ilaihi lahmahu fil akhirah. Idan tashi yinin kiyama, Allah maɗaukin sarki zai kusanto maka da naman wannan ɗan uwan naka da kaci. Fa yuqalu lahu, sai a ce maka, kulhu mayyitan kama akaltahu hayya. Ga naman shi nan ka ci kamar yadda ka ci shi yana da rai, ba shi a wurin, to yanzu ga shi a matacce, ka sa haƙora ka ci. Fa ya'kuluhu, haka zai sanya haƙoran shi yana cin wannan naman, wa yukallim, yana mishi rauni, wa yasih, yana ihu, haka zai dinga cin naman nasa. Allah ka kare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa yayin da aka yi mi'raji da shi, ya ga waɗansu mutane lahum azfarun min nuhasin, suna da ƙumbuna na ƙarfe, ƙumba na ƙarfe. A nan gidan duniya ka taɓa ganin mai ƙumban ƙarfe? A ranar gobe kiyama za ka ga mai ƙumban ƙarfe. Annabi ya ce yayin da aka yi mi'raji da shi, aka tafi da shi sama, ya ga waɗansu mutane lahum azfarun min nuhasin, suna da ƙumbuna na ƙarfe, yakhmushuna wujuhahum wa sudurahum, haka suke kwajiran fusakunsu da kirazansu. Faƙultu, sai annabi ya ce, sai na ce, man ha'ula ya Jibril, ya kai malaka Jibril, waɗannan suwaye, wani irin laifi suke yi? Qala ha'ula allazina ya'kuluna luhuman nasi, waɗannan ai mutanen da suke cin naman mutane ne, wai ƙa'una fi a aradihim, suke afkawa cikin mutuncinsu, suke zubar da mutuncinsu, suke ha'intan mutane, suke zaluntansu. Wannan azaban da za a yi mutum kenan. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana zaune, sai aka ji garin Madina ya bide da wari. Yace, kun san warin menene? Suka ce, ba mu sani ba. Yace, wannan warin naman ƴan gidan wuta ne waɗanda suke cin naman ƴan uwansu a gidan duniya. Cin naman gwamna kai, cin naman shugaba kai, ba ma na shugaba ba, ko na ɗan uwanka ne haramun. Allah ka shiryatar da mu. Wannan ya zama ruwan dare fa. Wannan mima da annamimanci kuma, wallahi in mutum ya mutu yana annamimanci, bai tuba ba, bai daina wannan mummunan ɗabi'an ba, to yana daga cikin abin da zai sabbabar wa mutum azaba cikin kabari. Domin wata rana manzo Allah ya zo wuce waɗansu kaburbura guda biyu. Yana zuwa zai wuce waɗannan kaburburan, sai ya buɗe baki ya ce masa habbansa, innahuma la yu'azzaban. Kun ga waɗannan na cikin kaburburan nan biyu, ane musu azaba. Wa ma yu'azzabani fi kabirin, ba ane musu azaba akan wani babban laifi ba ne. Ɗayan su da ya kasance yana bayyana da tsaricinsa ne, as down wizi da irin wannan shegen sutura da ake sawa musamman matasa a halin yanzu, mai bayyanar da shape ɗin al'auran mutum, abin da suke yi kenan. Ɗaya kuma annamimanci yake yi, annamimanci, ya ɗauki maganan wannan ya kai ma wannan, ya ɗauki maganan shi, ba ɗaukan alkhairi sai sharri, ya taɗa faɗa ga al'umma. Kuma yau waɗannan mutanen su ne suka fi yawa, irin waɗannan mutanen su suka fi yawa. Yau wani ya maida hanyar annamimanci ta hanyar yake samun abincin da zai ci, musamman 'yan siyasa, musamman 'yan siyasa. Sai ya ji ya ɓata abokin takararsa a wajen mai gidan shi, sannan ya ɗan samu abin da zai ci. Malam ya ce wa huma min ashaddil muharramat ba da shirki. Kaga giba da annamimanci, wa'annan abubuwa guda biyu suna daga cikin abubuwan da suka fi tsanani wajen haramci bayan shirka. Wala siyama idza kanat al-ghiba lil ulama, musamman ma a ce giban da kai na malamai ne, yafi kowanne tsanani. Malami ne zaka yi giban shi, malami ne zaka ci naman shi, wallahi ka bani. Na malamai yafi kowanne tsanani. Mun faɗi a wancan mako, mun yi karatu akan wannan a wancan mako. Allah ka kare mu. Ka ɗauki maganan malam wannan ka kai ma malam wannan. Yau ɗalibai sun taimaka wajen gwara kan malumma. Wani sai ya zo majalisin wani malami ba don Allah ba, don ya ji me aka ce. Shi kuma wancan yana ɗaukan jita-jita, sai ya ce ai yau an yi karatu a kanka, ya ce kaza, ya ce kaza, kuma da kai yake yi. In yana da adalci sai kira malamin, ga wanda ya kawo magana, ga malamin, ba shi ne ba? To shi kenan, ayi wannan ɗalibi na ne, tun yana ƙarami muke tare, ba zai faɗa min abin da ba daidai ba, saboda haka na yadda da maganar shi. Bayan Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu.
Amma sai ya ajiye aya kuma sai ya hau kai. Yau ɗalibai sun taimaka wajen gwada kan malumma. Wallahi, wallahi malamin nan ba da wancan yayi ba, amma haka wancan malamin zai ɗauka da shi ne haka. Ai ta hassada, ana gaba, ana jefawa juna kalmomi masu zafi. Fawa ka zama jakadan alkhairi, ka zamo mai yada alkhairi ba mai yada sharri ba. Allah ka shiryatar da mu. Sai ya ce mai wala siyama idza kanat al-ghiba lil ulama'i wa wulati al-umuri hadha ashaddu. Musamman ma giban da aka yi na malamai da shugabanni ya fi tsanani, lima tarattabu alaihi min al-mafasid, na daga abin da yake akan shi akwai al-mafasid, barna, min tafriqil kalima, na raba kan al'umma. Za a raba kan al'umma. Jama'a mun gane, akwai raba kan al'umma, mai ɗaukan kace na ce, ko kuma mai kawo matsalan malami ya ce ai malam wane kaza ne. Inda wannan ɗalibin yana zuwa majalisin wannan malamin, to daga lokacin da ka ce kaza ɗin nan, sai ka ji ya kyamaci malamin. Ka raba kan al'umma. An gane ko? Wasu uzzan liwulatil umur, sannan kuma da mummunan zace-zace ga shugabanni. Wa ba'sul ya'si fi nufusin nasi, sannan da cusa ma mutane rashin sakankancewa da abin da shugabanni suka faɗi, wal qanut, da yanke tsammani. Duk abin da shugabanni suka faɗi sai a ce ai ƙarya ne. Wala qad istadalla al ulama min as-salaf, haƙiƙa malamai sun kafa hujja tun daga magabata, wal khalaf, da na ƙarshe wanda suka magabata da kuma na yanzu, ala zalika, akan duk maganganun da aka yi a sama, bil ahadith sabita anil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sun kafa hujja na wajibcin biyayya ga shugabanni. Idan ka ga shugaba ya abin da ba daidai ba, ka yi haƙuri ka bar ma cikinka in ba za ka iya mishi nasiha ba. Sun kafa hujja akan wannan. Daga cikin dalilan da suka faɗi, an Ibn Abbasin radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man ra'a min amirihi shay'an, duk wanda ya ga wani abu daga wajen shugaban shi, kaga shugabanka yana wani abin da kai ya karahuhu, kai baka son wannan abin. Kun gane ko? Kaga shugabanka yana wani abin, kai wannan abin da shugaban ke kai baka so. Annabi ya ce falyasbir alai, ka yi haƙuri kawai. In kai ne kawai shugaban ya ɓata ba, to ka yi haƙuri. Fa innahu, in kuwa ka kasa yin haƙuri, kai sai ka shiga Facebook, kai ya maɗiɗi, sai ka tara al'umma ka faɗa musu, ka yin haƙuri. Fa innahu man mafaraqal jama'a shibran, yanda al'amarin ke, duk wanda ya raba kan al'umma da taƙa guda, famata mitatan jahiliya, idan ya mutu zai mutuwan jahiliya ne. Allah ka kare mu. Wa an Ayyad bin menene ganamin ko radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, man arada an yansaha lidhi sultan, duk wanda yake so zai yi ma shugaba nasiha, fala yubdi lahu alaniya, kar ka kuskura kai wa shugaba nasiha a fili a taron al'umma. Annabi ya faɗi wannan. Yanzu don Allah duk wanda ya ce kai ‘yan Rufa'i ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, saboda haka ka gyara, ai kaga nasiha ne. To amma annabi ya ce sai ya ko in ce sai mutumin sai ya tura a Facebook, aka kowa zai ga. To annabi ya ce to kar ka yi wannan. Kun gane ko? Wal ya'khudh bi yadi, kai ka riƙe hannunka, kar ka kuskura kai amfani da hannunka wajen cin mutuncin shugaba. Fa in sami'a minhu fadhak, lokacin da kai mishi nasiha kai da shi, in ya karɓa ya ji, alhamdulillah. Wa illa, in kuwa bai karɓa ba, kana adda alladhi alaihi, kai ka ba da abin da ya cancanta gare ka, amma ba a kai mishi a fili ba. Ba mun gane. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala nahana kubara'una min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik ya ce nahana kubara'una, manyan mu sun hana mu, min ashabi Muhammadin, daga sahabban Annabi Muhammad sun hana mu. Ai shi ma sahabin Annabi ne, amma shi yana cikin manya ko yana cikin yara?
Ya ce manya cikin sahabban Annabi sun hana mu. Allahu akbar. Kaji. Qalu, sai suka ce, ko me suka hana ku? Mene suka hana ku suka ce kada ku yi? Ƙala, sai ya ce, a'a, ba haka ba ne. Ƙala nahana kubara'una min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Manyanmu cikin sahabban Annabi Muhammad sun hana mu. Me suka hana? Ƙalu, ga abin da manyan suka ce mana. Ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, la tasubbu umara'akum, kada ku kuskura ku zagi shugabanninku, kar ku kuskura ku zage su. Duk abin da ka ga shugaba ya yi, gafata malam, ba zagi tsakaninka da shi. Kun gane? To amma mu yau haka muke. Ma manyan su idan sun ce kar a yi, to ba su da gashi a idon shi, kuma a kasa hukunta shi. Shi wannan mai cin mutuncin manya, bayan an faɗa mishi bayi da kyau, to bai ga kowa da gashi ba, kuma a ƙyale shi yi abin da ya ga dama unguwa. Kaki ina mu dai dattawan da muka taso muka gansu, wallahi ba haka suka yi mana ba. A unguwa idan aka samu yaro ya abin da ba daidai, akan hukunta shi. Idan uba ya kasa hukunta ɗan shi, to mutanen waje waɗansu ma sa isa su hukunta shi. Amma ban da yanzu, yaro sai ya fitsara, ya iskanci, ya iya shege, ana kallon shi unguwa, ba wanda ya isa ya ce mishi dan me, ba wanda ya isa ya take mishi birki, domin ana jin tsoron shi. Idan ya buɗe baki, yakan mai kan uwa da wabi, ya faɗi maganan da ya so. Ba kwa kama shi ko hukunta shi? Haka za a zura mishi ido? Yau idan kuka ƙyale shi, to ku sani gobe fa ya karantar da wani ne, shi ma wani zai yi. Amma kuka kama shi kuka hukunta shi, gobe idan akwai wani wanda zai gigin yayi abin da ya yi, zai ce, "Wu, wallahi haka aka ɗau su baba, kaji baba." Yanzu ka duba yaran nan masu barin gashi haka, a yi a yi da su, iyayensu sun yi magana, kowa ya yi magana, duk wani mai mutunci ya musu magana, amma sun ƙi askewa. Kuma ga su nan sai ƙaruwa suke, ba fa raguwa suke ba. Da in ka san mutum biyu ne a unguwa, wallahi sun zama su huɗu. Wata mai zuwa sai su zama su shida. Kuma ana kallon su. Wani yana ta ɗaga ido, yana ta haka, yana ta kallon waɗansu. Ina kallon ka. Ai ba su ana. Ko akwai? A ba su. Sai dai suna ƙoƙarin su sanya ku ciki. Ka gani ba daidai ba ne. Ko asdan, ko sanya wizi. Duk wannan mummunan ɗabi'a ne, bai kamata a ce abin nan ba. Kuma wallahi shine karatunmu na gobe. Da damanmu waɗansu ɗabi'un da yaran suke yi, ba fa sun ga iyayen suke yi ba. Wani ba ya ga uban shi ne ya bar wannan tudun gashin ba, uban shi askewa yake. Bai ga uban shi ya yi wizi ba ko asdown. Makaranta ne za ka tura shi. Ya je makarantun arna, ya ga wani ya bar gashi, ba ni da gashi ba. Kum ɗin da yake fece kai, sai idan ma ya yi, yana fecewa wani lokaci, sai tsammanin ta faɗi ne, ashe ta shige cikin gashin, sai an lalubo. Na ga wanda gashin shi ya kai gashin mace, wallahi, wallahi na gan shi. Gashin shi ya kai gashin mace. Kuma ga arne ne, ga musulmi kusa da shi. Kaki. To a nan suke koyowa. Shi yasa yana da matuƙan muhimmanci makarantar da zaka sanya ɗanka. Kar ka ce inda ya fi kusa da kai. A'a, ina ne akwai tarbiyya? Ina ne in yaro, mu mun san lokacin da idan yaro ya zo da gashi kamar naka, wallahi sai an mishi aski. A makarantar boko an mana. Amma yanzu ga su nan.
Kaga wanda ma yake da shi'ar ɗin addini ya zo ya bar gashi, shi ma ce shi ma bari dan bari na kwana 2. Abin lalacewa yake kullum. Allah ka kare mu. Ku ji tsoron Allah. Duk wannan mummunan ɗabi'a wanda musulunci bai yarda da shi ba, ku bashi. Wala tagushuhum, kada kuma ku ha'ince su. Wala tubghiduhum, kar ku yi ƙiyayya da su. Shugabanni ne ake faɗin ma ƙananu daga cikin sahabbai, kada ku yi ƙiyayya da shugabanni, kada ku zage su, kada ku ha'ince su, kada ku yi fushi da su. Wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah. Wasbiru, ku yi haƙuri duk abin da za ku gani ga shugabanni. Fa innal amra qarib, domin al'amarin kusa ne. Shekara nawa ne za su sauka? In ma ba sauka ba za su mutu. Abin kusa ne, ku yi haƙuri. Allahu akbar. Wa an Ziyad al-Adawi qala, Ziyad al-Adawi ya ce, kuntu ma Abi Bakrah, na kasance tare da Abi Bakrah. Abi Bakrah ba sahabin Annabi ba ne? Shine wanda yayi ruku'i. Ya zo masallaci tar da liman yayi ruku'i. Yana zuwa masallacin shi ma sai ruku'i a bakin ƙofa. Sai da ya tsaya, sai da liman ya ɗago, sannan sai ya taka tak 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 ya je shiga sahu. To kun san manzo Allah idan ya kabbarta sallah, abin da yake faruwa a gaba, yanda yake gani ta gaba haka yake gani ta baya. Inda ya kabbarta sallah, ya ga yanda Abubakar ya yi. Yana idar da sallah, Annabi ya ce, zadakallahu hirsan wala ta'ud. Allah ya ƙara maka son kwaɗayin sallah, amma kaka ƙara irin abin da kai. Idan ka zo ka tarar da liman yayi ruku'i, to kai ma kai ruku'in, sannan ka tattaka a cikin ruku'in ka shiga sahu, domin la salata liman farida khalfas safi. Babu sallah ga duk mutumin da ya keɓance kanshi. Babu sallah ga mutumin da ya keɓance kanshi. Ina fatan kuna tare da ni. Mutumin da ya keɓance kanshi, ga sahu bai cika ba, ya keɓance kanshi. Ka gani ko? Je. Kuntu ma'a Abi Bakrah tahta minbari Ibnu Amir. Na kasance tare da Abubakara ƙarƙashin mimbarin Ibnu Amir, wa huwa yakhtubu. Shi Ibnu Amir ɗin yana huɗuba. Kun gane ko? Wa ke huɗuba? Ibnu Amir. Amma da Abubakara da Ziyad suna kusan mimbarin, ma'ana suna sahun farko. Shi kuma Ibnu Amir yana ta huɗuba. Wa alaihi thiyabun riqaqun. Gashi Ibnu Amir ya sanya sutura riqa. Malamai sun yi fassassari guda uku game da riqa. Fassaran farko, ya sanya riga mai tsada, sutura mai tsada. Fassara na biyu, ya sanya sutura mai alfarma, sutura na alfarma. Waɗansu malamai suka ce riƙa ɗin nan tufafi ne na alhariri, ya sanya suturan da yake haramun ne ya sanya. Ina fatan mun gane. Faƙala Abu Bilal, sai Abu Bilal ya ce, unzuru ilal amir yalbisu siyabar fusaq. Gashi yana ta inna alhamdulillah nahmaduhu, sai ya taɓo shi, kai duba, liman ya sanya kayan fasikai. Ai mu muna irin wannan. Ya juya yana ta rubutu, kaga ya sa riga dai mai aiki, kaga ya sa mamar, kaga ya sa kaza. Ai muna yi mu ma. Ba ku gane ba. Kila ya sa kayan da bai saba sawa ba ran da shi yau ya yi sabon kenan, ya yi sabon kaji. Muna irin wannan. Faƙala Abu Bilal, sai Abu Bilal ya ce, unzuru ilal amir, ku kalli wannan shugaban, yalbasu thiyabal fusaq, ya sanya kaya na fasikai. Idan ka ce alhariri, ka ga daidai da magana. In ka ce kuma a'a, Kaya ne na alfarma. To ai dama ku ganin da kuke ma malami bai kamata a ce yana sa kayan alfarma ba. Shi dai ya sa kaya ragga, hula daban, babbar riga daban, wando daban. Ko? Faƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce, uskut, kai, yi mana shiru. Sami'tu Rasulallahi ya ƙul, da kunnina na ji annabi yana cewa, man ahana sultan Allah, duk wanda ya wulaƙanta wanda Allah maɗaukin sarki ya ɗaukaka shi, fil ardi, a nan gidan duniya, ahanahu Allah, Allah sai ya wulaƙanta shi. Yanzu wannan rigan da ya sa kake magana, in ka yi da cin mutunci ne, kai ma sai Allah wulaƙanta ka. Duk wanda ya wulaƙanta shugaba, duk wanda ya ci mutuncin shugaba, wallahi sai ka ga yadda zai ƙare a nan gidan duniya. Abin da zai sanya sai ya gagare shi, suturan da zai sanya a jikinsa sai ya gagare shi, abin da zai ci sai ya koma yana maula. Ƙwarai. Kai, a nan za ka gane lallai mutanenmu suna da ƙarancin ilimi. Duk wanda ya san wannan jama'a zai wulaƙanta shugaba? Ba zai wulaƙanta shi. Daraja ne Allah ya bashi. Saboda haka naka ka taimake shi, ka roƙe shi, ka roƙi Allah, Allah maɗaukin sarki ya taya shi saukewa, shikenan. Amma mu muna rasa wa'innan dokokin namu, mukan kasa ɗauka mu aiki da ita, har sai waɗansu 'yan boko sun zo sun ɗauka sun yi aiki da ita. Ai idan shugaba na kan shugabanci, ba a iya wulaƙanta shi, ko ka ce ka kai shi kotu, ko ka ce kai kaza. A musanci aka ciro. Ba gashi ba? In ka yi da niyyar wulaƙanci ne, sai Allah wulaƙanta ka. Nasiha kake mishi, ba cin mutunci da ɓatanci ba. Amma mu mun ƙware a abin nan, a ɓatanci na shugabanni. Allah ka shiryatar da mu. Jama'a, nan ya kamata mu tsaya. Abin da muka karanta na daidai, Allah shi ba mu lada, na kuskure Allah shi yafe mana. Idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe, za mu tashi darasi na ƙarshe a littafin nan. An gane ko? Idan da kwai tambaya sai ku.